Ya yi wata waƙa wacce ya ci mutuncin shugaban ƙasar Nijar mai taken waƙar baƙin mazambaci Tchiani. Mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar sam-sam ba su ji daɗin waƙar da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya wa shugaban ƙasar Nijar ɗin ba, haka zalika kuma sun ayyana a ransu za su ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kansa, domin kuwa ya ci zarafin shugabansu. Duk wanda yake bibiyar al'amuran da suke faruwa na san cewa ya san irin yadda wasu da yawa suke bayyana cewa ya kamata a ce shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kansa, domin waƙar da ya yi ba ta dace ba kuma ya ci mutuncinsa. A yanzu haka mai sauraro, ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ka ji cikakken jawabi akan waƙar da aka bayyana ya yi wa shugaban ƙasar Nijar ɗin a yanzu haka, kamar yadda za mu kawo muku cikakkun labaran. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken wannan rahoto, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shi ne shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. A halin yanzu mutane da yawa sun ji ana ta bayyana cewa mawaƙi Rarara ya saki wata sabuwar waƙa zazzafa wadda ya wa shugaban ƙasar Nijar, wanda mutane da yawa suke ta bayyana ra'ayinsu a kai. Kuma kai ma mai sauraro, na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar Nijar za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda kake gani mawaƙi Dauda Kahutu Rarara yake waƙoƙi ga shugaban ƙasar Nijar, wato Abdurrahman Tchiani, wanda wasu da yawa suna ganin cewa waƙoƙin da yake waƙoƙi ne waɗanda ba su dace ba, domin kuwa ka san cewa waƙar da ya saki a kan shugaban ƙasar Nijar ya fito ya yi wasu kalamai waɗanda mutanen ƙasar Nijar sam-sam ba su ji daɗin waɗannan kalamai da ya ba, domin ya ci mutuncin shugaban ƙasar Nijar ɗin. Haka zalika kuma wasu da yawa suna ganin cewa ya ci zarafinsa. Hakan ne ya sa mutane da yawa daga cikin ƙasar Nijar ɗin suke fitowa su bayyana cewa ya kamata a ce ya ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kan waƙar da ya yi, domin kuwa waƙa ce wadda ba ta dace ba sam matuƙa. A yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, na san cewa za ka fito ka bayyana ra'ayinka a kan irin yadda mutane da yawa daga cikin Nijar ɗin suke fitowa su yi maganganu a kan waƙoƙin da shugaban ƙasar Nijar ake yi mai, wanda a yanzu haka aka bayyana shugaban ƙasar Nijar ɗin yana ɗaya daga cikin waɗanda mutane da yawa suke so a ƙasar Nijar ɗin. To tabbas a halin yanzu waƙar da aka yi mai waƙa ce wadda za mu iya cewa shugaban ƙasar Nijar bai ji daɗin ta ba, domin kuwa waƙa ce wadda Rarara ya ci mutuncinsa har yake ce mai baƙin mazambaci Tchiani. Ita ce waƙar da ya yi wa shugaban ƙasar Nijar ɗin, amma bayan ita babu wata waƙa da ya mai ta yabo ko kuma mu ce ta jin daɗi ga shugaban ƙasar Nijar ɗin. A yanzu haka me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mun gode.